A? Ina kuma zaki je haka na kake kuma ƙofa lafiya?
Ban gane ina zan je ba. Unguwa zan fita ma.
Unguwa?
Eh.
Ha! Ba kira ni a waya ba kuma waya ta da kwai caji.
To ya zama dole in zan fita sai na gaya ma ni?
Ok, in ba za ki gaya ba za ki fita, to da izinin wa za ki fita?
Da izinin Allah mana.
Da izinin Allah? Kan bala'i. Ina mijinki za ki fita, ok, da sai dai in dawo kawai na gaba kenan kenan.
Ni ba ban san takura, wallahi aure takura ne, ba zan iya ba. Haba. Mutum zai fita sai ya gaya ma?
Ha, to in ba za ki gaya ba, ok, zaman kan kike? Eh?
Ni fa na gaji, ana sauri ne, biki za a je yi.
Biki za a je shine ba za ki gaya ba matsayina na mijinki, ni kuma na dawo yanzu.
Tunda ka dawo ga kin, in ka gama shi ka ajiye min shi a saman windo.
Ok, ne kin?
Eh.
Kin yi abinci?
Ba abin da na yi wallahi, da yake zan fita gun gidan biki.
Ok, za ki je gidan biki shine ba za ki min girki ba, to wallahi ban yadda ki fita ba.
To sai ka hana.
Ke ba eh mutumin ba.
Fatan alkhairi da fatan an yi sallah lafiya. Kamar yadda kuka sani, yau ma muna tare da magunguna masu kyau, shahararrun magunguna da muka saba kawo muku a kullum. Shine muna da maganin basir, sanyi, ƙarfin maza, typhoid, malaria, ciwon hawan jini, ciwon suga. Sannan akwai maganin da ya shafi mata, wato maganin ni'ima. Sannan muna da magungunan da suke hana haihuwa, magunguna da su muna da su masu tarin yawa. Duk mai buƙatar wannan maganin zai kira lambar da ke cikin wannan bidiyon. Sannan idan ba siyan magani za ka yi ba, kar ka taɓa mana magana a WhatsApp ko kuma ka kirawo mu. Muna tura maganin mu a duk faɗin duniya, a duk inda mutum yake ana tura magani. Mun gode. Sannan kuma sai ka tura kuɗi za mu tura ma magani.